Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna tare da Ibrahim Ɗaya Muhammad a wannan lecture tamu kashi na uku, wato lecture 3, wanda insha Allah za mu yi magana akan different formats na content marketing. Ma'ana hanyoyi waɗanda za mu iya amfani da su yayin presenting ɗin contents ɗin zuwa audience ɗinmu. Waɗansu daga cikin contents ɗin nan sun haɗa da bidiyo, photo, audio, text. Za mu iya ƙarawa da email marketing ko kuma waɗancan huɗun. Waɗannan contents ɗin gaba ɗaya ko waɗansu daga cikinsu za mu iya amfani da su wajen isar da saƙon da muke son isarwa. Misali, wannan lecture da kake kallo, idan ka duba asali text ne, sai na yi tunani sai na maida text ɗin in form of photo. Na saka text ɗin a cikin hoto sai ya zama hoto kamar yadda kake gani akan screen ɗinka yanzu haka. Daga nan kuma sai na maida wannan hoton in form of video. So da na maida shi in form of video, still sai na saka audio akan hoton. Kaga kenan na haɗa abubuwa guda huɗu, na haɗa text, audio, video da hoto duka a waje ɗaya. Waɗannan abubuwan da na haɗa waje ɗaya shine ya baka damar kallon wannan bidiyon. Wataƙila za ka iya tambayar kanka cewa to menene dalilin da ya sa ba za a yi amfani da iya text ba ko kuma audio ko video sai da aka haɗa su gaba ɗaya? To dalilin anan shine idan rubutu na yi akan lecture ɗin dogo, ba kowa bane zai iya tsayawa ya karanta shi duka. Misali, ba kowa ke da lokacin da zai tsaya karanta rubutu zirr har ƙasa ba. To ba kowa bane zai iya. Kuma idan audio ne za ka iya kunnawa amma hankalinka yana wani wajen daban. Misali, yanzu ya iya yiwuwa kaga an tura ma audio a WhatsApp. So amma idan kai playing ɗin wannan audio ɗin, zai iya kaga wani ya ma message kai back, wancan audio yana can yana abin da yake yi, kai kuma kana nan kana ga sauraron wani abun daban, zai zama ya raba ma hankali. Amma idan ya zama a nan in form of video ne, dole sai ka yi playing ɗin shi, to dole ka tsaya a nan waje ɗaya haka. Ban sani ba ko an fahimce ni. Saboda playing audio ba zai hana ka ci gaba da video, ina nufin in kai playing video audio, so ba zai hana ka ci gaba da yin wasu harkokin a wayarka ba. Sai na yi tunanin idan na maida text ɗin hoto kuma in form of video da audio, to saƙon da nake son isarwa za a fahimta sa yanda ya kamata. Don haka ya kamata kai ma yayin da kake so ka isar da saƙo don promoting ɗin business ɗinka, ya kamata ka yi duba da wannan. Idan text ne za ka yi, ka san yadda za ka rubuta shi saboda kada ya gundiri mutane su kasa karantawa. Idan kuma hoto ne, ka san muhimman abubuwan da za ka saka a jikin hoton waɗanda suka shafi business ɗin. Don haka idan bidiyo ne ko bidiyo su ma sai ka duba abubuwan da ya kamata. Misali, idan text ne sai ka yi shi ya zama na bashi da tsayi kuma ka san muhimman abubuwan da za ka sa a business ɗin, zai zama bai wahal da mutum wajen karantawa ba kuma saƙon da kake son ka isar ka isar. Haka idan hoto ne shi ma ka saka keywords ɗin da kake so a kan hoton nan su displaying mutum ya gani. Ko in bidiyo ne ka yi shi short. Yanzu bidiyon da aka yi shi awa ɗaya da wanda aka yi shi minti 5, ba wanda zai tsaya ya je kalli bidiyon ka awa ɗaya kana tallata masa harkar kasuwancin ka, abin da kai zai shafa ba shi zai shafa ba. Amma minti 5 ko minti 3 ko minti 2, to mutum zai buɗe lafiya lau zai kalle shi. Don haka ya kamata mu san cewa saƙo ya fi ɗaukar hankali yayin isar da shi in form of video. Bayan kuma bidiyo sannan audio, sannan photo zai biyo bayan bidiyo. Bayan photo sannan audio sannan kuma text shine na ƙarshe. To waɗannan muhimman abubuwan ya kamata mu kiyaye su kuma mu fahimce su yanda ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.